Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na 12. Ganin ya kasa daina murmushin ya sa ta miƙe da sauri ta hanyar dining tana faɗin, "Anti Zara, mijinki ya gama, mu zo mu namu fatin? Don wallahi har yunwa jiya sai na fanshe a bata." Murmushi suka yi suna mamakin ganin tabbas ba ta ajiye lamarin duniya a ranta, saboda kar ta wahalar da kanta a banza, saboda mai gata ne ke tsayawa kuka da damuwa don a lallashe shi. Su ko da ba su da ko ɗaya, sun yi fito na fito da kuka da damuwa tare da abin kunya, san baya damun su. Ko da Anti Zara ta ce da dakta ya zauna su karin kumallo tare, bai so ya karya mata ƙwarin gwiwa ba, amma dole ya ce mata MD ya riga da ya fice tun ɗazu, don haka kar su jira shi, su karin kumallonsu. Shi ma bai tsaya ba, saboda yau Ummi ta ce tare za su karya. Don haka ya fice ya nufi can kafin rashin zuwan nasa ya shafi Amatu, don babu ranar da ba ta tsinewa ranar da ta fara haɗuwa da Amatu. Shiru Anti Zaran ta yi jiki a sanyaye, jin MD baya gidan ya fice. Amatu ta dafa hannun da take zuba chips ɗin da shi tana murmushi. Ta ce, "Anti, karki damu, zai haƙura insha Allah. Ni ce na laifin kuma ni ce zan gyara. Insha Allah sai rabin ranki ya yafe miki, don haka ki daina damuwa. Amatu za ta yi miki handling komai." Sai kuma ta yi ƙasa da murya tana faɗin, "Sai na fara sa shi ya san da wa yake kafin nan. Shi ne jiya haddasa dakta ya durƙusa a gaban shi, yana ta fama wani ɗaɗɗaure fuska yana shan ƙamshi. To zai san ya sa dakta da Anti Zara damuwa in dai ni ce Amatu, sai ya sani." Amatu, me kike cewa ne? Ta cika bakinta da chips da kwai tana faɗin, "Ban ce komai ba, Anti Zara." "Zauna ki ci abinci fa, kar ki kashe kanki saboda soyayya." Anti Zara ta zauna tana murmushi. Ta ce, "Amatu, samun wanda kake so yana da daɗi, har dai in shi ma yana son ka. Kin ga kamar dai ke da dakta." Amatu ta kwankwaɗi shayi tana faɗin, "Yanzu ni da dakta son juna muke?" "Eh mana, gashi nan a fili muna gani, musamman da dakta ba shi da wata damuwa sai taki. Farin cikinki da walwalarki shine nashi. Kina ganin yadda baya iya ɗauke ido fa a kanki. Ko da yaushe ke ce first priority ɗinsa." "To ni anti ai bana jin waɗannan abubuwan da kika faɗa. Ni dai na san cikin maza bani da kamar su uku, shi da kawu da Usi. Yanda nake jin Usi haka nake jin dakta, zan iya komai don farin cikinsa da kula da shi. Amma ba kya jin faɗuwar gaba duk lokacin da kika jiyo muryarsa kafin ya iso gare ki?" Sake cika bakinta ta yi da soyayyen kwai tana cewa, "Ni ba na ji, amma kin ga rabin ranki? Da na jiyo ko kamshin turaren nan nasa mai ƙarfi, gaba na faɗuwa yake saboda masifarsa." Anti Zara ta yi tsit tana kallanta, kafin ta saki murmushi tana cewa, "Shikenan, kar ki damu, zan koya miki yadda zaki so dakta sosai kamar yadda shi ma yake son ki." "Ai kuwa Anti Zara, ina son in zama wacce za ta ba dakta farin ciki da dukkanin wata soyayya." "Ba za ki iya bashi farin ciki ba sai idan kin bashi zuciyarki da soyayyarki." "Zan bashi, shi ne kaɗai a duniya cikin maza ya cancanci zuciyata. Ko da zuciyata bata san me so ba, zan ba da ita sai ya koyar da ita da kansa." Ta so ba maganganun Amatu nutsuwa, amma sai ta watsar, saboda Amatun kanta bata san abubuwan da take faɗa ba, don haka babu amfanin nazarinsu. Suna gama cin abincin falo suka dawo. Anti Zara ta zauna tana waya da ummanta, ita kuma Amatu ɗakinta ta koma don ta watsa ruwa. Wanka ta ta sa riga da siket na atamfa kofi kala. Ta tsaya a gaban madubi tana duba kanta da sauƙi ajiyar zuciya, saboda ganin masha Allah, yanzu ita kanta sha'awar kanta take, saboda mulmulewa da jikinta yayi da hutu da kuma kayan gyara jiki da fata. Ta sauke idanta akan cikinta da ke shafe kamar ba shi yake ɗaukar uban kayan daɗi da abincin da take zuba masa ba. A hankali ta gyara tsayuwarta. Haka kawai yanzu take jin tsananin son cikin ya shige ta. Duk da ta san ana magana ne akan abin da babu kwata-kwata, sai dai ita zancen ya shige ta. Musamman idan ta yi tunanin ganin bebi a hannunta, tana masa wasa, yana murmushi irin na dakta. Ɗan kwalin kayan jikinta ta zare tare da naɗawa ta saka shi a cikin rigarta, daidai cikinta. Sannan ta saki rigar. Take ko cikin ya taso ya zauna daidai tare da ƙarawa tsayinta kyau. Sai ta yi kamar sabuwar amarya mai ƙaramin ciki. Bata san lokacin da ta saki murmushi ba tana shafa cikin. Sai ga Anti Zara ta shigo tana faɗin, "Amatu, biki gama shirin ba ne? Gurin Maduba fa za mu je gaisuwa. Tunda kika zo biki je kin gaishe shi ba. Haka ma Ummi, su ma fa iyayen mijinki." Tsayawa ta da maganar lokacin da idanta ya sauka akan ɗan matashin cikin jikin Amatun. Take dukkanin farin ciki da jin daɗin ta ya fito fili. Ta ƙaraso da sauri tana cewa, "Kin ga Amatu, yanzu cikin nan naki ya fito saboda kin sa riga da siket. Dogayen rigunan nan ɓoye cikin nan suke gaba ɗaya." Kallanta Amatu ke yi tana murmushi, ganin yadda fitowar cikin kawai ya saka Anti Zaran wani irin farin ciki. To ranar da aka haife shi fa, ta ɗauke shi a hannunta. "Anti Zara, insha Allah ke ma za ki samu ciki, ki haifi 'ya'yan kanki da na rabin ranki." "Allah ya sa, Amatu."
Saboda yanzu babbar addu'a ta shine samun haihuwa tare da MD. Dan haihuwa ce kawai zan yi yanzu na tabbatar MD Zabira ya zama nawa. Na samu muhalli a cikin zuciyarsa da rayuwarsa. Gyale kofi kala ta yafa a kanta, suka fito zuwa sashen Madubu. Kamar wasa sai gashi sun ɗan jima a wajen shi, saboda yadda Amatin ta zage tana bashi labarin ƙanzon kurege na aurensu da dakta da ya sake tambayar ta. Haka nan sai ta shiga ransa, saboda jin yadda suka yi gwagwarmaya ita da mahaifiyarta Baba Jamila. Daga nan sashen Ummi suka nufa kai tsaye. Amatu na ta sake buɗe idanunta da Zabira, ko ina kallo take cikin burgewa, tana sake tantance asalin girma da wadatar Zabira ɗin. Ƙwanƙwasa katuwar ƙofar shiga falon Ummin suka yi. Tsawon mintuna 4 kafin mai aikinta ta zo ta buɗe musu. Suka shiga, Amatu na santin kallon ƙayataccen falon da ƙamshi tare da sanyin esin da suka cika shi. Zama suka yi jiran saukowarta, sai dai shiru bata sauko ba. Nan Zara da aka kira a waya ta yi baƙuwa, ta tafi ta bar Amatu na zaman jira. Sai da ta shafe awa kusan 2 a zaune kafin Ummin ta fito, cikin shigarta ta alfarma tana waya. Kuma da ji da dakta take wayar, saboda yadda take amsawa da ɗan sauran haushinsa da bai gama sakinta ba. Sai da ta shigo tsakiyar falon ta lura da Amatu da ke zaune tana kallo tare da koren ruwan lemo da aka kawo mata. Hankalinta kwance. Don wuce wuri ma da volume ɗin bai ishe ta ba sai ta ɗauko remote ta ƙara. Tana riƙe da remote ɗin a hannunta tana ta murmushin abin da take kallo. Ko sallama Ummi ba ta yi da Khalil ba a wayar. Ta kashe tana faɗin, "Uban waye zaune har cikin falo na?" Jiyowa Amatu dai tana aje kofin hannunta da murmushi. Kafin ta ce, "Hajiya mama, ni ce Amatu, matar Khalil. Na san zuwa yanzu kin manta ni." Cikin ƙuluwa da daka mata tsawa ta ce, "Uwar matar Khalil ce ba matarsa ba. Zo ki fice kafin na sa ki nadamar zuwan ki nan." Matsowa Amatu ta da sauri gabanta tana faɗin, "Ummi, dan Allah ki haƙuri da abin da ya faru. Ba laifina ba ne, ba kuma laifin dakta ba ne. Ƙaddara ce, kuma ni dai na karɓi ƙaddarar nan da hannu biyu ta zama matar dakta. Ina so." Ganin zuciya ta fara kawo mata wuya, kuma ba ta so ta yi wa Amatun komai yanzu, dan ta riga ta yi mata wani tanadin. Sai kawai ta fusgo ta a wulaƙance ta jeho ta waje, daidai isowar Nuratu wajen. Ta tare ta daga faɗuwar da za ta yi, sai dai tana ɗagowa ta ga Amatu ce, ai kuwa ta sake ta. Amatun ta yi wata muguwar faɗuwa akan hannunta na dama, take ta samu gurɗewar ƙashi. Ta saka wani irin razanannen ihu tana ƙoƙarin tashi, amma ta kasa dafawa saboda azaba da wani irin zufa da ya karyo mata. Ta kalli Nuratu a masifa ta ce, "Ita waccan da ta jeho ni na san dalilinta. Ke kuwa da kika min haka, meye naki dalilin?" "Dalili na shine cikin jikinki," ta faɗa cikin tsananin tsana da takaicin ganin cikin jikin Amatin. Ta miƙe da ƙyar tana dafa hannun cikin azaba. Ta ce, "To ke meye ruwanki da ciki na? Ko kuwa ke ma cikin 'yan koren uwar mijin ce? Don kuwa baki da alama da 'yan Zabira. Daga ina malama?" Maganar Amatu ta kular da ita. Ta ce, "Ni ba matsiyaciya bace kamar ke, wadda babu wanda yake da tabbacin ba karo bace Khalil ya faɗa tarkonta ta aure shi saboda kuɗi. Wa ma yake da tabbacin wannan cikin nasa ne ko na wani ƙa?" Wani gigitaccen mari ya sauka akan fuskar Nuratu da ya sa gefen bakinta fashewa. Ta ɗago da sauri ta ce, "Ni kika mara?" Kana ta yi wani kukan kura ta kan Amatu. Za ta mare ta aka riƙe mata hannu ta baya. Ta fusge za ta kuma yin kan Amatun, ya sake riƙe hannunta tare da zagayowa gabanta. Kyakkyawar fuskarsa ta jinin Zabira na fidda sheƙi. Ta ce, "Salman, sake ni, wallahi sai na koya wannan mummunar karuwa hankali." Saukar wani marin a fuskarta ne yasa ta kasa ƙarasa zancen tana ƙoƙarin ƙwacewa. Faɗi take, "Wallahi yau sai na ga uban da ya tsaya wannan tinkiyar." Sakinta Salman ɗin ya tare da kallon Amatu da mamakin ta ya gama kashe shi, yana faɗin, "Lallai, ni ma zan so ganin wanda take da shi da ya bata wannan ƙwarin gwiwa mai ban mamaki da burgewa. Ina buƙatar sanin shi, don bashi jinjina ta musamman." Kallonsa Amatu ta yi, gani yana ƙara fetur a wutan masifa ta ce, "Amatu ce tsayayyar kanta, ba ta buƙatar tsayawar wani gurin nuna kowa matsayinsa. Ki zauna ki nanata wa toshasshiyar ƙwaƙwalwarki, ni Amatu na riga na sha gabanki, kuma idan har akwai Amatu, har abada da Khalil Zabira ba zai taɓa kallon ki ba. Kai da kake ɗan uwanta, sai ka taimaka mata gurin fahimtar hakan. Amatu ba tsarar yinki ba ce." Tana gama faɗar hakan ta wuce tana shafa cikinta don ta ƙara kular da Nuratu. Cikin mugun baƙin ciki da takaici Nuratu ta juya a zuciya ta bar wurin, tana fidda huci kamar zuciyarta za ta tarwatse, idanun har wani cikowa da hawayen baƙin ciki suke. Dama can kuma halinta ne saurin fushi. Gawurtaccen likitan ƙashin kuwa Salman Zabira, gaba ɗaya Amatu ta gama bashi mamaki. Lokaci ɗaya ta burge shi, saboda sanin darajar kanta da ta yi da kuma nuna ba ta tsoro. Ko ma wace ce Amatu, shi ta gama burge shi, shi yasa ya kasa ɗauke ido daga kanta har ta ɓace. Doguwar tafiya ta yi har zuwa sashen su, Tana jin tsananin azabar raɗaɗin da hannunta ke yi. Haka ta daure ta iso tana rintse ido cikin uwar azaba. Ga zufa sai karyo mata take. Shi yasa tana isowa tun a falo ta zube akan kujera tana kallon hannun nata da har ya fara kumbura. Sana Anti Zara na ɗaya falon tare da baƙuwarta yasa ta silale ta yi ɗakinta ta kwanta. Dan kada ta ɗaga Anti Zaran hankali. Sai dai ita kaɗai ta san uwar azabar da take ciki, shi yasa ma ta kira Usi. Yana ɗaga wayar ta ji wasu hawaye sun cika mata idanu. Sai kuma ta kasa magana. Ta kashe wayar kawai ta aje a gefe. Tana ganin yana ta kira amma ta kasa ɗauka, saboda kar ta ɗaga mai hankali. Duk yadda take tunanin za ta iya riƙe ciwon nata amma sai ta kasa. Sosai ta samu gocewar ƙashi a hannun. Gashi sai kumbura yake, har ta kai ba ta iya motsa shi saboda tsamin da ya ɗauko. Har dare tana ɗakin ta ƙi fitowa. Sai bayan magariba baƙuwar Anti Zara ta tafi. Ita ma Anti Zaran ɗakinta ta nufa. Sai da ta yi sallar magariba da isha tukunna ta fito falon. Sai dai rashin ganin Amatin a falon ya sa ko zama ba ta yi ba, ta nufi ɗakinta. A kwance ta tarar da ita, idanuwanta a rufe. Tana jin Anti Zaran ta tashi zaune tana rintse ido alamar ciwo. Anti Zara ta ƙarasa bakin gadon da sauri ta dafa hannun nata mai ciwo ba tare da ta sani ba. Wata irin zabura Amatin ta yi, cikin tsananin raɗaɗin da ta ji ta ce, "Anti, hannuna ya karye." Da sauri Zara ta kalli hannun, bata san lokacin da ta zaro ido ba ganin ya kumbura. A ruɗe ta ce, "Amatu, me wannan nake gani? Garin ya hakan ta same ki?" Sai a lokacin hawayenta suka gangaro, ta ce, "Anti, wannan mai son dakta ɗin ce ta ture ni na faɗa a hannu." "Mene?" Anti Zara ta faɗa da ƙarfi tana mai da kallonta kan cikin Amatu, da har lokacin bata cire cikon da ta yi ba. "Ta ture ki? Ba ta da hankali ne? Bata ga abin da ke jikinki ba? Ko so hauka ne? Bari na kira dakta yanzun nan ya zo. Ita kuma Nuratin zan saita mata hankali daga baya. Wannan ai ganganci ne." Dakta na jin abin da ya faru hankalinsa ya tashi. Gashi wani muhimmin mitin suke, saboda gobe shi da wasu manyan likitocin asibitin nasu za su yi tafiya zuwa China, gurin wani program na sati 2. Tunda Zara ta kira shi ta faɗa masa hankalinsa ya rabu biyu. Mitin ɗin kawai suke, amma rabin hankalinsa na gida. Sanyi ɗaya da yake ji a ransa shine, Salman ya dawo, kuma ƙwararren likitan ƙashi ne, don haka ba sa buƙatar zuwa ko'ina. Ba su fito daga mitin ɗin ba sai wajen ƙarfe 8:40, kuma gashi yana da alƙawari da wani idan ya fito, don haka dole ya koma ofis ɗinsa. Ko da ya isa ofis ɗinsa mutumin har ya ƙaraso, nan suka fara magana da za su yi. A hankali yana yi yana shafa ƙirjinsa don jin yadda numfashinsa ke ɗan sauyawa. Tun safe yake jin hakan, kuma ya san alama ce ta ciwonsa zai iya tashi a kowane lokaci. Amma mitin ɗin ya sa bai samu damar yin amfani da inhalersa ba. Gashi idan ya taso duka dole sai da oxygen, wanda duk lokacin da aka saka masa oxygen ɗin, rayuwarsa tana cikin mugun haɗari ne. Saboda oxygen ɗin na ba wa huhunsa matsala, don dama can ba su da ƙarfi tun haihuwarsa. Shi ya sa shi da likitocinsa sun riga sun kai ƙarshe akan kar ya taɓa bari ciwon nasa ya tashi gaba ɗaya, har ya fi ƙarfin inhaler ya kai sai an sa masa oxygen ɗin. Ƙoƙarin kama numfashinsa da ke son ƙwace masa yake, yana ɗaga mutumin kai, saboda magana ta fara son gagararsa. Ya ɗago da ƙyar ya kalle shi yana dannewa, ya ce ya je zai neme shi, idan ya dawo daga tafiya za su yi magana. Mutumin na fita ya dafe ƙirjinsa cikin tsananin azabar rashin fitar numfashi. Idanuwansa suka yi jajir, jijiyoyin kansa duk suka fito sosai. Hannunsa na rawa ya jawo drawer office ɗinsa ya fara lalube, sai dai bai ji inhalersa ba. Farfito da duka kayan ciki yana ta watsarwa cikin sauri da tsananin azabar da yake ciki, amma bai ganta ba. Gashi har ya fara fita daga hayyacinsa, don har idanuwansa sun fara gani dishi-dishi. Da sauri ya miƙe ya ɗauki wayarsa da mukullin motarsa, ya fito yana riƙe da ƙirjinsa ya nufi motarsa. Yana tayarwa ya fito daga asibitin, sai dai abin ya ci ƙarfinsa gaba ɗaya. Saboda zuwa lokacin gaba ɗaya numfashinsa ya dawo bakinsa, don haka mota ta fara ƙwace masa. Daga Government House ya fito daga wani guntun mitin da suka yi da Deputy Governor akan investing ɗin da suke sanyi a sabon Zabira Limited ɗinsa da ke Bangkok. Shi da Malam Umar ne a motar da ke tuƙa shi. Gaba ɗaya hankalinsa na kan wayarsa da yake duba tarin miss call ɗin da aka yi ta masa, wanda duk yawanci daga mutanen hurɗarsa ne, sai kuma sauran daga family, wayanda ya san dukansa ba zai wuce buƙatar kuɗi daga gare shi ba, wanda sam shi ko mamakin su biya da lokacin tsayawa yayi. Miss call ɗin Zara guda huɗu ne. Ya kalli namba ta da ya saving da ZB, wato Zara Zabira. Sam ba ta gajiya da kira, duk da ta san ba ko da yaushe yake ɗagawa ba, amma sam ta ƙi sabawa da hakan. Wasu mutanen suke aikata abin da zai ɓata musu rai. Abin da ya sani kuma ya koya a rayuwarsa shine, ka yi rayuwa akan mizanin da zai baka nutsuwa da kwanciyar hankali. Baya tunanin har abada zai iya jefawa ko ya kai kansa ga abin da zai ɓata masa rai.
Ya yi iya kunci da baƙin cikin da zai yi tun yana da ƙuruciya. Don haka wannan babu na damuwa akan al'amarin da wani zai sa ka ya daɗe da wucewa a gurinsa. MD, ka ga wannan kamar motar Dr. Khalil ko? Kuma kamar bai da lafiya. Dan bai ƙarasa ba ya saurin overtaking ɗin motar, saboda wani junction da ta nufa za ta buga. MD ne da kansa ya fito ya nufi motar. Yana buɗewa idanuwan Khalil na ƙoƙarin rufewa, da zafin nama ya fusgo shi daga cikin motar, tare da taimakon Malam Umar suka saka shi a motar su. Da kansa ya ƙara sanyin esin motar tare da fitowa cikin sauri, ya zagaya ya buɗe gaba. Cikin sauri ya ɗaga ƙarƙashin seat ɗin driver. Sai gashi ya ciro inhaler. Da sauri ya ƙara zagayowa inda Khalil ɗin yake ya shaƙa masa. Amma ina, ko shiga ba ta yi ba, saboda numfashinsa ya riga da ya tsaya gaba ɗaya. Kasa magana yayi, ya fito idanuwansa na sauya kala. Ya karɓi mukullin hannun Malam Umar. Ya zagaya ya figi motar da wani irin gudu da ya sa mutanen wurin watsewa da sauri saboda gudun tsautsayi. Shi kuma Malam Umar ya shiga ta Dr. Khalil ɗin ya ja ya bi bayansu. Zabira ya nufa kai tsaye. Securities na hango motar tasa da yanayin da ya taho cikin gudu, ya sa suka yi saurin wangale masa makeken gate ɗin da mutum uku ne ke iya rufe shi. Yana isowa ya shiga gate ɗin yana ƙara gudun motar. Ya bi ɓangaren dama, inda ta can gefen hanyar ɓangaren Khalil ɗin take. Yana yin fakin a bakin ɓangaren nasa ya fito ya nufi wata ƙatuwar tukunyar fulawa wadda ke bakin ƙofar shiga falon nasa, inda a nan ya san Khalil ɗin yana aje mukullansa. Yana buɗewa ya nufi bedroom ɗinsa kai tsaye, saboda ya san inda allura take. Tun daga cikin ɗakin ya haɗo ta ya dawo motar. Yana shiga ya ɗaga hannun Khalil ɗin ya soka masa, tare da danna ta da sauri, ruwan ya shige jikinsa. Take ya yi wani irin yunƙuri tare da jan numfashi mai ƙarfi da ƙara, kafin jikinsa ya koma ya sake. Sai a lokacin Mahmud ya sauke ajiyar zuciya, yana ɗan dafe goshinsa tare da lumshe fararen idanunsa da suka sauya kala. A duniya idan akwai mutum ɗaya da zai iya sadaukarwa da rayuwarsa, to Khalil ne. Khalil ne kawai rauninsa a duniyan nan. Saboda shi kaɗai ne yake shiga tashin hankali a kansa a duk lokacin da ya ga ciwonsa ya tashi. Hakan kuma yana razana jarumtarsa. Dan Khalil ne mutum na ƙarshe da baya tunanin rasawa. A rayuwarsa masoyansa biyu ne. Na farko mahaifiyarsa, da har yanzu take ƙasar ransa da ya kasa cire kewarta. Na biyunsu ko Khalil ne, wanda ba yi da wani ɗan uwa da yake gani a matsayin jininsa kamar shi. Tsananin matakin kulawar da ya ɗaukar wa ciwon Khalil ɗin, ya sa dukkanin motocinsa da ofis ɗinsa yana da ajiyayyar inhaler da yake ajiyewa saboda Khalil ɗin, don shirin ko ta kwana irin haka. A hankali ya ji an dafa hannunsa, sai da ya ƙara rintse idanunsa ya saki ɗan ƙaramin numfashi, kafin ya buɗe su akan hannun Khalil ɗin da ya dafa shi a wahalce. Kallon fuskar Khalil ɗin ya yi tare da sakin wani wahalallen numfashi. Ganin duk duniya idan ba Ubangijin da ya halicci Mahmud ɗin ba, babu wani mai iya gane wani yanayi ne na Mahmud ɗin da abin da yake ciki, saboda fuskarsa ba ta taɓa nunawa farin ciki ko akasin hakan. Kallonsa ya da jajirtattun idanuwansa, cikin nutsuwa ya ce, ko ma me kake tunanin kana yi, zai fi idan ka dawo kanka. Ka san cewa wannan shashanci ne ko? Menene amfanin aiki da gwagwarmaya idan babu lafiya? To ka dawo cikin hankalinka. Khalil ya girgiza masa kai tare da ƙoƙarin fitowa daga motar, amma ba zai iya ba saboda jikinsa ba ƙwari. Dole Mahmud ɗin ya kama shi suka fito, ya kai shi har cikin ɗakinsa, kafin ya yi amfani da wayar Khalil ɗin ya yi wa Ummi text akan baya jin daɗi. Har zai juya ya fice, Khalil ɗin ya riƙo hannunsa. Sai da ya fidda numfashi a hankali na marasa lafiya kafin a hankali ya furta, "Thank you. Idan kana so ka yi min godiya, to ka kula da lafiyarka. Nan gaba idan kai wasa irin haka ta ƙara faruwa, to ka shirya rabuwa da ni, don ba zan iya ɗaukan wannan shashancin ba. Ka bani mamaki, Khalil. Kana likita, amma kai ne kake wasa da lafiyarka? Har kake tunanin yin tuƙi a cikin wannan yanayin? Me a cikin kanka da ya fi kula da lafiyarka muhimmanci?" Amatu. Tsid Mahmud yayi jin abin da ya fito daga bakin Khalil ɗin. Kallonsa ya cikin zallan mamaki irin da gaske kake? Ya lamshe idanunsa yana sake maimaita sunan Amatun a gajiye. Ya ɗora da faɗin, Mahmud, wallahi Amatu ita ce tunanin kula da ita ya fi min lafiyata. A cikin yanayin da nake, babu abin da nake tunanin cimma kamar na iso gida gare ta, saboda tana cikin halin buƙatata a kusa. Ba na jin yanayi na akwai abin da nake so na iso gida a lokacin. Zame hannunsa MDA tare da miƙewa yana ƙoƙarin barin gurin, saboda idan bai yi nesa da Khalil ba, tsab zai iya sawa abinci ko masa asibitin mahaukatan da suka fi kowanne ƙwararrun likitoci don a duba shi. Tashi zaune Khalil ɗin yayi, cikin dashashshiyar murya ce, Amatu amana ta ce, idan kana ƙaunar ɗan uwanka, za ka kula min da ita a duk lokacin da bana kusa. Shi ne kawai abin da nake roƙonka a matsayin alfarma ta har iya rayuwa. Ya tsaya cak, ya kasa juyowa.
Zuciyarsa na jiyo masa abin da Khalil ɗin ya faɗa, wanda ya sa shi jin wani iri. Sai kawai ya wuce ba tare da ya jiyo ba, kuma bai ce ƙala ba. Daidai isowar su Ummi tare da Nuratu, da tuna hankalinta ya mugun tashi jin Khalil ɗinta baya jin daɗi.
Kai jama'a, wannan al'amari da rikitarwa yake. Khalil dai da gaske yake akan Amatu. Ita ma kuma mahaifiyarsa da gaske take ƙin Amatu. Shin anya abin nan mai yiwuwa ne? To mu dai fatan samun sauƙin Khalil tukunna. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.